Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da idona ya gani da kuma yanayin yadda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Da dama can Allah Subhanahu Wata'ala da ya halicci aure, shi ya halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa, na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa, bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai rudin duniya ne ya ɗauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki, ko ta yi fushi, ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce, "Ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure." To, aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwa aure bala'i ne, wallahi duk sanda ta fito a gidan mijina sai ta sha wahala, wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure, akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idan ka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi, kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi, bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle, suke karyan fake life, 'yan matan da suke struggle, suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know. So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "Ah, Mansura, auren ki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yawa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media, I laugh, I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata, ya sa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wace kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya yi dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata? Mijinki ya miki laifi, ya baki haƙuri, ki haƙura. Shawara ce. Kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu tun a duniya yake hisabi. Allah tun a duniya yake hisabi yanzu. In dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙon sa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da ya fi alkhairin. Amma mijinki in bai da haƙƙinki, in mijinki bai da haƙƙinki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi ba wai laifi ya miki na irin na a zuwa wanda in addinin Musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see wine. Wallahi zaki sha, zaki ci kwakwa. Wallahi zaki ci kwakwa. Kina ganin matan nan, wallahi da if you sit down with one or two divorcee, Ki tambaye su me idan su yake gani bayan fitowa gidan miji, especially wanda suka yi 5, 7, 10 years da sun saba da zaman auren, sun saba da sunna, sun saba da namiji guda ɗaya, mijinsu, halalin su. Sun saba ko babu ko ba, sun samu, sun saba da jiki da guda ɗaya, sun saba da ko mu tashi hankalin suka shiga damuwa, suna da wani jiki da za su kwanta a jiki su nuna damuwarsu da sauransu. Wa'annan matan, they are going through hell, kuma duk da haka namiji zai sake su, zai rabu da su. They are going through hell. Amma wacce ta yi shekara 1, wata 1, wata 6 da mutuwan aure, wannan duk ba problem ba ne. Dama can kina kan titi din ne, dama kina gida, kin saba rayuwa, kin ke kike feeding kanki, kina feeding kanki, you are used to it. Amma shekara 5, 6, 7, abin da ya sama, ina mai jajanta muku because I know what we are going through, amma fa we survive it. So a kuma mu a matsayin mu na musulmai, kaddaran mu, mun yarda da kaddara, da mai kyau da mara kyau, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, mutum ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Amma dan Allah, mace, in kin san mijinki bai miki laifi ba, dan Allah da Annabi kake nemi saki kina tunanin cewa wanda aka saka ma ga suna suna chilling. Ƙarya ne, wallahi ba wani chilling, wallahi ba wani chilling. Amma wacce kuma ba ta son saki, amma miji ya ga dole yana sai sake ta dan ya samu wata budurwa ko ya samu wata mata, ko bai da ɗakin da zai sa wata budurwarsa, ya kore ki dan ya samu ya sa wata budurwar ta, Allah ya bi miki haƙƙinki.
Lafiya za a fara magana aure, daga nan kuma sai zancen banza ya fara shigowa ciki. Sai mutum ma ya nemi ya taɓa ki ko irin haka, aikin taɓa aure, aikin san komai. Gaskiya ana shiga, wasu matan suna shiga. Ai dole ne ma idan kin taɓa aure kin fito, za ki samu ƙalubale kala-kala daga gida, mutanen unguwa, haka duka za ka samu. Matar da ta taɓa aure idan ta fito, dole za ta, in ta dawo gida, za ta samu wa'annan ƙalubalen, saboda da kafin ki aure a gida komai komai yi miki za a yi. To bayan kin yi aure kin dawo, musamman kuma kin ma zo da yara haka ko yaro, dole gaskiya ba komai za a ɗauke maka ba. Gaskiya dai ai dole idan kika fito za ki samu wa'annan ƙalubalen na maza. Kaso 100, to gaskiya ina tunanin 20 ne za su zo wa'anda za ka ga sun cika quality ɗin auren ma. To amma su kuma sai ka ga mafi yawa da wa'anda suke zuwa gaskiya ba aure ba ne. Ai za a zo ne kawai kin taɓa aure, to bari a zo, zai zo miki da maganar aure. Ai mi lafiya za a fara maganar aure, daga nan kuma sai zancen banza ya fara shigowa ciki. Sai mutum ma ya nemi ya taɓa ki ko irin haka, ai kin taɓa aure, ai kin san komai. Kawai idan ka auri mace za ka zauna ne kawai ka sa ma a ranka ma za ku yi zaman haƙuri ne, saboda dama wai babu wani rayuwar jin daɗi wai a gidan aure wai 100% za ka ji daɗi, ba zai yiwu ba. Dole za ka dinga fuskantar ƙalubale. Rayuwar da kuma aka yi a waje ba ita ake yi a cikin gida ba. A waje za a yi min komai kake so za a yi maka.
Soyayya kala kala, ita alƙawari iri iri.
Sosai. Amma idan an shiga ciki kwana ɗaya, kwana biyu, gaskiya sai kowa ya yi haƙuri.
Idan kika fito daga gidan mijinki, shine a cikin unguwa duk wanda ya san kin yi aure ko da ɗaya da ɗaya zaki ga wannan ya zo, ina son ki, ba fa soyayya gaskiya ba ne. Akwai abin da ke so a ce min a kanki, saboda sai ga to ai meye ne baki sani ba, ai kin san rayuwar. To me in ya zo kin ga kuma kamar yadda Malama Zara'u ta ce, iyayenmu wani lokacin ba za a baki ruwan, wannan ruwan da zaki wanka ba, sabulun wanka. Akwai wadda na ji ana labarin ta ranar, na ji ya taɓa min zuciya. Tana faɗa take cewa ita in ta tashi da safe tana da ƙanne, ba za su yi wanke-wanke ba, ita za ta yi wanke-wanke, kuma har a yi mata faɗa akan cewa ma bata ma je ta ɗebo kwanukan ɗakin su ba. Sai ki ga an fara tsine-tsine, ana ta faɗa tsakaninta da mahaifiyarta. Sannan mahaifiyarta ta ce kar ta yi sana'a a cikin gidan, idan ta yi sana'a ba ta yafe ba, amma kuma a kullum tana so ta kawo mata wani abu.
To da me za ta kawo mata tunda bata batta ta yi sana'a ba?
Sannan kuma a kullum ita za ta sayi ruwan gidan, ba ruwanta tana da shi ba ta da shi, har ma sai ki ji ana wacce ki kawo kuɗin cefane za a haɗa a girki.
To da wane kuɗin?
Ta ce kuma kar ta yi sana'a. Kin ga to yaya take so ta yi? Kin ga yanzu misali in ma ba ta da niyyar ta fita ta nema a yau da gobe sai Allah. Za ta wata ran za ta iya fita wani ya dinga yaudarar ta da wannan kuɗin. Me take so? Kuɗi ko? To gashi nan zan baki kuɗi.
Akwai matar da na sani, wallahi ta fito ƙofar gida bayan rasuwar mijinta, ta sa kasko, ta fara zuba abu, za ta yi sana'a, ko kuma ta kasa kayan miya.
Na rantse da Allah, kawai sai ta fashe da kuka. Me yasa ta kuka? Ta tuno wai fa ita da bata ma taɓa tunanin yin wannan abun ba. Kullum tana cikin gida sai dai a kawo mata, amma yau wai ga ta ita ce a ƙofar gida ta kasa abu, kuma gashi ma an ƙi siya. Wallahi dainawa ta yi, ta kasa. Sai dai ta fito kullum ta saka kayan ta kuka, kuma ta kasa haɗa rabin rabin abin da mijin ne yake kawo mata. Dole ta haƙura haka ta koma cikin gida ta zauna. A shi kin ga maza suna ƙoƙari. Wallahi baki san maza suna ƙoƙari ba sai kin je kin ga inda suke nemo arzikinsu. Da a ce mijinki fenti yake, ki bi shi wata nake ce zaki taya shi fenti, insha Allah in ya fara hawa inda zai hau fentin nan, kina ɗaga kafa zaki sako ki ce wallahi ba za ki iya ba. Saboda wataƙila gida ne hawa uku zai hau, ta tsani zai hau ya je ya fentin window. To kiya za ki hau irin wannan wurin? Wani faskare yake yi, za a ajiye mai ice kos ɗaya ko biyu, zai fara fasa shi ɗaya bayan ɗaya sai ya kwankwatse icen nan duka. Ke nawa za ki iya kwankwatsawa ki samu wannan kuɗin da ya samu? Wani sana'an shi gini yake yi, sai ya ɗau bulo inci 9 guda 150 ya ɗaura su, ya jazare, ya miƙar da su sun miƙe, sannan ya tashi da yamma a bashi 5,000, ya kawo miki 3,000 ki raina. Shi kuma na 2,000 fa ba wai tarawa yake ba, ya ci abinci ne, ya kuɗin mota, ya aje na gobe.
Malam, wasu mata da yawa nakan faɗi wannan, wasu mata da kake gani zawarawa, don muna da wani tunani mu maza mara kyau. Idan mutum ya ga bazawara an sako ta, sai i ɗauka mutumiyar banza ce, ta wa mijinta laifi ya sako ta. Ana ganewa? Idan mutum ya ga mace bazawara, to in ba Allah ya mai zurfin tunani ba, mafi yawan mutane daga mazan har matan zato ake yi mutumiyar banza ce, ba ta jin magana ne ya sa mijinta ya sake ta. Wannan shine tunani mara kyau da muke a kai. Alhali wasu zawarawan wallahi matan ƙwarai ne, mutanen kirki, aka yi rashin sa'a da mazajen da ba na ƙwarai ba. Ana ganewa ai? Shi yasa hikimar musulunci da ya shar'anta saki, hikima ce Allah ya shar'anta saki li tahriril mar'a wa tahririr rajul, dan a yanta shi namijin ko a yanta matar. Idan ɗaya na cutar da ɗaya, ana iya samu a fita daga cikin tsarin dan a zauna lafiya.
Ki dawo da hankalinki jikinki, ba yanzu ake dubawa ba, gaba. Ƙuruciya tana ƙarewa, tsufa zai zo, shi ma ba zai zo shi kaɗai ba, zai zo da matsaloli na cututtuka. Yau ke ce siga, gobe hawan jini, gata ka buge da wani ciwo, gashi nan. Amma a yau duk sai idon mu ya rufe, mu daina gane komai. Akwai matar da ta ce billahi lazi suna rigima da mijinta, uwarta ta ce akan me zai wulaƙanta ki da kyanki da ƙuruciyarki, wallahi tallahi bai isa ba ya rabu da ke, ke karamar mace ce, ba matar yara ba ce, ba matar talaka ba ne. Wuf, aure ya mutu. ‘Ya'yanta biyu, ku ji ma fa bata tara garke ba, biyu ne ta ɗiba rabe rabe ta zo gidan uwar. Yau a riƙe, gobe a riƙe, ana nan dai. Wata rana uwar ta ce ke ki ɗauki ɗaya ki mayar masa, yara su ta damu shi, yana can da matarsa suna sakewa, mu an takura mu. Ta ɗauka ta mayar. Kwana biyu a'a, ta ce ke ɗauki ɗayan ma ki mayar masa, ki fuskanci rayuwa. Ta ce tana nan sai da ta shekara 9 tana buga zawarci, ita bata yi auren ba, 'ya'yanta na can, uwar ma ba ta iya kai wa 'ya'yan ziyara.